Assalamu alaikum masu kallo da sauraron wannan tashar tamu ta talabijin ta Equity TV da ke birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Barkanmu da warhaka, haka kuma muna muku barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin kuma a wannan makon da muke kawo muku shirin Ina Dalili. Shirin Ina Dalili shiri ne da kan duba muhimman al'amuran da suke banci rayuwa, siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, harkar tsaro. Da zambar mu ilmantar da ku, faɗakarwa har da nishaɗantarwa ta hanyar gayyato jami'ai ƙwararrun masana game da fannin da muka ɗauka ko mai duba a kan shi. Yau ma a cikin sabon shirin da ni Abdulrahman Abdulrahman ke jagoranta, batutuwa biyu ne muka ɗauko mai duba ko mu tattauna a kansu. Batu na ɗaya shine wato me yasa ake jin shiru a wasu jam'iyyun siyasar Najeriya bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta busa usur na fara yaƙin neman zaɓe ga jam'iyyun siyasa? Sannan wace irin rawa ƙananan jam'iyyu ko kuma jam'iyyun adawa za su iya takawa a babban zaɓen shekarar 2023? Shin me yasa jam'iyyun siyasar Najeriya ake jin su shiru bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta busa usur? Masu fashin baƙi akan lamuran siyasa sun sha karkasa jam'iyyun Najeriya da ma wasu ƙasashen nahiyar Afirka a matsayin wato jam'iyyu daban-daban, duk da kuwa jam'iyyun suna musanta wannan tsarin. A yayin da ake yi wa ƙananan kallon 'yan abi yarima a sha kiɗa saboda rashin yin wani tasiri a zaɓe. A hakan ne dai yasa wasu manazarta ke yi wa wasu jam'iyyu a matsayin ana musu kallon 'yan amshin shata, a musamman yadda ake ganin ba sa ƙoƙarin yaƙin neman zaɓe da nufin lashe kujeru da ake nema, inda daga ƙarshe ake zargin suna haɗewa da wasu jam'iyyu ko su mara wasu jam'iyyu a bayyane ko kuma a sirrance ko haɗaka ko maja kamar yadda ake bayyanawa. Fiye da wata ɗaya dai da hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya wato INEC ta busa usur na fara wato gangamin yaƙin neman zaɓe ga jam'iyyu. Tuni dai aka ga wasu daga cikin jam'iyyu sun fara neman yaƙin gadan-gadan, to amma dai har yanzu ba a ji ɗuriyar wasu daga cikinsu ba. Waɗannan batutuwan dai da sauransu ne za mu duba. A tare da ni domin gabatar da wannan shirye-shirye akwai baƙi guda uku da muka gayyata, to sai dai yanzu da muke fara wannan shirin a ɗaya ne muka samu kasancewar da shi, a su ma muna fatar kasancewa da su kamun kammala wannan shirin. Muna tare ne da Malam Adamu Salihu, mataimakin wato kakakin jam'iyyar wato NNPP mai kayan marmari ta jihar Kebbi, inda za mu fara duba waɗannan batutuwan kamun sauran kasancewa baƙin da muka gayyata. Muna maka barka da samun halartar wannan shirin namu.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am.
Al'umma wannan gida da ma masu kallon mu da sauraron mu baki ɗaya. A madadin ni mataimakin kakakin jam'iyyar NNPP, na zo nan in wakilce shi a madadin karan kaina bisa ga gayyatar da wannan gida na gidan talabijin na Equity ya gayyace mu. Na san insha Allahu za a yi alfahari da mu a matsayinmu na jam'iyya, duk da cewa ba mu kai matakin muhara wasu maganganu ba, duk da cewa sai an tambaye mu, amma dai na sani ni da zan zo ne da sunan jam'iyyata, to ba zan yadda da wai a yi magana akan wai wasu ƙananan jam'iyyu ba. Ni in kalli wani cikin ƙananan jam'iyyu, to kusan in ce ka dai abin da a kama aiki irin naka.
Saboda me kace ba ƙaramar jam'iyya ba ce? Jam'iyyar da aka ƙirƙira cikin 'yan shekaru ɗin nan da 'yan ƙasa ke gani.
Kai ka cewa an ƙirƙiro ta cikin 'yan shekaru. A jam'iyyar NNPP a mai kayan marmari na 'yan aljanna, mu takenta kenan gare mu na farko. Ina ganin tana da shekara 21 bana a Najeriya.
Da kafawa?
Kwarai.
To.
Shekara ta 21 bana. Saboda haka abin da ya zaka cewa a jam'iyya ta wadda mutane ba su fahimce ta ba, sai a lokacin da wani mutum mai daraja, mai kima a irin al'umma ya shigo ta. In an ce ma jam'iyya cikin wata 6, 7 tana daraja irin wannan, to sai ka yi mamakin to ya za a yi ta yi hakan. Amma in Allah ya sa kai kana da muruwa da mutunci ga al'umma, duk inda ka yi can sun kai. Yanzu ni zan baka misali akan karan kaina. Ina son Kwankwaso tun 2011, alhali ni ina ɗan jihar Kebbi.
Na'am.
A kada in katse ka, bari mu je kan maudu'in da muka ɗauko mu duba a kan shi, shine wato a shirin da ake jin kunyi. Sanin kowa ne cewa fiye da wata ɗaya hukumar zaɓe ta fito ta baiwa jam'iyyun siyasa damar su fara yaƙin neman zaɓe. To amma har zuwa yanzu da muke magana, fiye da wata ɗaya da wasu 'yan kwanaki da ake gani, jam'iyyu ko an ji su shiru. A baya da wasu jam'iyyu da ake gani masu mulki har ma na adawa ɗin sun fara gangamin gadan-gadan. To amma dai irin jam'iyyun ku an ji ku shiru har yanzu. A me yasa, me ya kawo wannan shirin da ake ji?
Da wace jam'iyya da wace jam'iyya zaka iya bani misali akan suka wani hoɓɓasa fiye da mu?
A ni ban sani ba, 'yan ƙasa kai ka sani akwai wanda suka fara yaƙin neman zaɓe suka muka ga sun fara zuwa jihohi na Najeriya suna gangamin sun fara.
To ni ganin nake in za ka ba da. To mu tun yaushe muke muna kamfen? Tun 2019 Kwankwaso yake kamfen har yau. In baka san me kamfen ba, no, kana ma'aikacin gidan TV, aikin da ka sani daban, ba siyasa ba. Mu in mun ka ce gidan siyasa a Najeriya baki ɗaya, babu ɗan siyasa jajirtacce, mutum mai ma'ana, mutum mai manufa, ta ya za a yi in taimaki al'ummata irin Kwankwaso?
Wannan talla kake kuma zaka biya mu kuɗin talla.
Ba magana talla nake ba, magana ce nake ma ta keke da keke, ta gaskiya da gaskiya. Kuma ina gaya maka gaban kowa, ina iya faɗin wagga, duk Najeriya babu jajirtaccen shugaba wanda a ɗan takara na musamman da ya Kwankwaso. In ka san shi ka bani misali, ina iya challenge akan ka. Kuma bari wani ma, ina magana ne a madadin mutanen da ma ke kallo na. To ina iya kalubalanta duk wani wanda zai iya kalubalance ni. Ni Adamu Salihu na ba da bakin ka tambayi wani ko kuma ka binciki wani shi kawo ma ƙarya guda wadda lallai ya tabbatar da Kwankwaso ya zo wurin kamfen ya ce zan yi kaza kuma bai yi shi ba. Shi yasa na ko ka tambaye ni ba zan iya baka amsa a wasu abubuwa. Misali, a sati 3 ko 4 suka wuce, da tijawa ko kunci wasu da ka ce ma kansu da tijawan arewa waɗanda ba su da certificate, babu wani wanda ya zaɓe su ra'ayin rayuwarsu, wa ya ba su certificate?
A'a, za ka ce ba su wannan kana magana wannan ƙungiya ce ta dattawan arewa wadda
Ka san da ita? No, ba shi ne sun gane ba. Bai yiwa ɗaya in zo mu uku huɗu mu ce mu a ƙungiyar da tijawan birnin Kebbi kawai, babu wani ɗan birnin Kebbi da ya ce muna son su wani su wani.
amma ƙungiya ce wadda ake ganin tana daraja a arewaci, tana da kuma
Wannan ban ce ba ta da daraja ba, amma in ta da daraja ta yi aikin da an na masu daraja. Ka gane? Idan an ka ce ƙungiya, wannan ƙungiya ta gayyaci yan takarkaru, kowa ya je, amma mai gidanmu bai je ba. Mu karanka mu mun san mikiya ne mai hangen nesa, sai muka shiru. Yan jaridu na tambaya yaya an kai, ya an kai. Akwai wanda ya ce ma to ina son ka san wani abu, za a yi wannan taron banda gobe, ga yau ka zo na ce ma ba zan je ba. In kana iya zuwa ka tambayo min wa'annan da addaci jami'an arewa, ya akwai mutum guda da zai iya rancewa da Allah babu wani dan takarar da ya ɗauki nauyin komi nasu, to zan je taron. Kaga kenan an tana a madadin awa wani kamfen, kaga ba adalci ba ne. Sannan mi adda taku, in an ka tambaye ka mi adda taku, ka amsa min mi adda taku.
amma wannan duk zargi-zargi ne ake yi, ba tabbata ba.
Kana magana zargi cewa yayi a rance da Allah, in an rance da Allah yana zuwa, babu wanda ya rance da Allah shi kuma ki zuwa. Kai, bari in faɗa maka, Kwankwaso abin da ya yarda da shi shine yaya za a yi talaka shi san incin kanshi. Duk wayannan da suka ce sun sha shayi wannan gaban da cijan arewa sun ka zo sun kai tsaye, zan yi kaza, zan yi kaza. Yanzu in tambi dan PDP, don Allah mi an manuhohin Atiku, cewa ina shi ya dai haɗi. In ka tambayi dan APC mi an manuhohin Tinubu, ya dai haɗi. In ka duk wata jami'a, amma ni ka tambaye ni mi an manuhohin Kwankwaso, sai in baka littahi. Littahi ko yaushe yana aiki da ilimi ne. No, ka katse ni sai na sauka.
Malam,
Ko yaushe yana aiki da ilimin da Allah ya bashi. Kai, bari in gaya maka a takaici, duk yan takarkarun ga kowane su daga mai diploma sai mai higher HND sai mai digiri. Kai doctor na ba wani allura ba, na ilimi kaɗan ya zama professor. Kuma muna mai fatan alkhairi da ya zama shugaban ƙasa, za mu ce baba don Allah ya taimaka mana mai professor na farko a Najeriya shugaban ƙasa. Ka kammala mai gida sai dama mi a profession.
kana talla
In kana doctor, kana kan aikin doctor, ma'ana kana doctor irin wannan aikin da za ka yi na tsarin shine rubuce-rubuce littattafai, sai a warin ɗinka as professor.
kana talla ɗan takarar ku, don haka zaka
Kana magana talla, ni tambaya ta kai.
abin da na tambaye ka daban, wato abin da kake bani ansa daban.
Me ka tambaye ni?
Za ka biya gidan talabijin ɗin Equity TV wannan tallar da kake ta jagoran ka.
Ni alhamdulillah zan iya yin komai akan Kwankwaso.
Muna duba abubuwa.
In na ce ma komai, komai na iya yi akan Kwankwaso, ni akan yaya za a yi cin nasara.
To tambayar da na yi maka shi ita ce, wato mun ga kamar ɗan jam'iyyar adawa wato Alhaji Atiku Abubakar ya fara zuwa wasu jihohi, hakan ma ita jam'iyyar APC Mun ga ta fitar da jadawali na fara jihohin da za ta je. To amma irin waɗannan jam'iyyun naku har yanzu ba a ga sun fara wato zagaye jihohi ba na tuntuɓan mutane da ake kira yaƙin neman zaɓe.
Yanzu in ɗan Najeriya ya ce mini wai wasu mutane sun fara zagaye jihohi ba da Kwankwaso ba, sai in ce ɗan Najeriya ne? Sai dai in ɗauka ko dai ba ɗan Najeriya na ba, ko kuma a ra'ayi ne na haka so.
Zagaye na neman mutane da ake zuwa tara mutane.
Kana magana Zagaye ofis nawa ya buɗe a Najeriya? Jihohi mafi akasari duk na arewa ya je ya buɗe su. Kai a kudun ma, a Lagos, cikin Lagos, wallahi ina da yaron da yana cikin taron Lagos ya kira ni ta waya, nan da shi muke gida, zakakare ne shi, haziki ne ga tafiyar. Yana Lagos wurin sana'a ta, ya bar sana'a ta ya je wurin da an ka tarbi Kwankwaso. Ya ce shi tun da yake duniya bai taɓa ganin taron siyasar da an ka taro irin wannan wurin ba.
A kudu.
A cikin garin Lagos. Allah nake gama. Na yi mamakin mutane masu cewa, akwai mutane da dama masu cewa wai Kwankwaso bai je ko ina ba, ba shi. Kai, bambanci tsakanin kare da akuya ko tunkiya ka san shi? Duk dabbobi na, ko akwai wanda ba dabba ba?
Duk dabbobi ne.
To akwai mai albarka, akwai mai albarka.
A jikin dabbobin.
Eh, baka yadda ba?
Na san da haka.
Ka yadda in ka dubi kare akwai mai haihuwa 17, 20, tunkiya mai albarka ƙwarai da samun uku, amma sai ka iske kullum kila sai ka ci naman tunkiya. Mutum nawa kaka iya kida mai wanda kullum sai sun ci naman kare? Amma sai ka iske nan shi ya gansu an ka ce kowa ya hito da tunkiya ta guda za a hito da ita, kowa ya hito da kare ne guda za a gani. Abin da ka son ka gani shi na ba wai wani hauka soki burutsu ba. Talakan Najeriya ya san wa a ci, ya san wa su ne abba su ne. Ni in ma ni ji mutum na talla Atiku musamman sai ce wai a'a, in kuna son ci gaban arewa ku zo mu zaɓi Atiku. Maganin mi da Atiku ya yi mi?
To ai ba ba shi damar yi ba ne.
Wace dama? Mataimakin shugaban ƙasa zaka ce ba a ba dama ba?
Shi ma jagoran
Final saying duk Najeriya bayan shugaban ƙasa wani shi. Sa'annan in baka labari, ni in baka labari, lokacin da yana mataimakin shugaban ƙasa tenuwa ta farko sai wanda hodi Obasanjo ka yi matsala sun ka samu tenuwa ta biyu, sa'annan sun haka mata takon sakar hira Obasanjo. Amma in baka labari ka jiya, in yanzu ka shigo aikin ma, in kuma ka jima ciki, to da Allah ka ƙara bincike akai. Amma Atiku Abubakar yanzu Najeriya baka iya kawo min mutum guda, sai dai ka ji ana kiran a'a ai yayi Gotan Radio, yayi faro ji Alhaji. Ni yanzu in buɗe shago matsayin kasuwanci kuma a ci na taimakewa mu abinda mun kai da shi taimako shine ka gani cikin yanayin da ban iya hidda kaina, ka sa hannu don in hita. Abin da ka so in faɗa maka, 2011 taɓa taɓa na kaɗan na Kwankwaso, amma lokacin da fara su ne shi a 2012. Ina baka labari, ni mazaunin Lagos ne a baya. Na yi zama, ina zama Obalende, Ikeja, Agege, duk wayan wurare na inda na zauna su. Kuma kasuwanci nake na kayan marmari a wannan lokacin, lemo, gwanda, yalo da sauransu. To akwai wani da muka cewa Mile 12. Duk wanda abba haushe mazauni Lagos ya san ina an Mile 12. Yadda ka san za ka zo a birnin Kebbi ka ji ana ta hira Hausa, haka in ka tema 12 za ka iske Hausawa ne zanzan. Ga wannan lokacin mun ka samu wata matsala ƙarfe 6 na sahe tsakanin Bahaushe da Bayarba, sai an ka samu matsala ta wurin sayan yalo, buhun yalo. Al'ada ta wannan wurin, zaka zo ka duba buhun da haka so, sai ka yi tsaye a kai ne, da an bada farashi sai ka ɗibi kuɗi ka basuwa, sai ka ɗauki buhunka. Once ga wannan lokacin sai wannan matar ta zaɓi buhun yalon da ta kaso. Bayan ta zaɓi buhun yalon da ta kaso, tana jira a bada sakamako, sai wani Bahaushe ta wurin wannan mai kamisho, ma'ana dillali, ya ce wani na'am, buhun can da shege can ta sayi shi nika su. Ka ji wani kabilanci da Hausa ya faɗa mai, kuma ya ci karɓa ni kuɗi na rawa da ita, ya ba shi kuɗi ya sa aljihu. Shi na zuwa sai tura buhun yalo, buhun yalo ya faɗi. Sai mata ta ce, "Malam kilo dai ya me ke faruwa ka ture min?" Kamar tana mai magana da Yarbanci. Sai ce ba ruwa ne da ita, sai tun ya ƙara tunkuɗa buhun yalo, sai ta ture shi. Turin da ta mai sai ture ta ran ta kuma ture ne, sai ɗaga hannu ya kwara mata mari. Ba wani ka bani labari ba, abinda an kai na la'ali Ka gane?
A idonka.
Ha ha ha, faɗa tsakanin Yarbawa da Hausa.
Ya kuma kabilanci.
Ƙarfe 6:30, wallahi ko da 12 ta yi, Kwankwaso na cikin garin Lagos. Shina gona a Kano. Ko da 12 ta yi yana cikin garin Lagos, yana Mile 12. Sai zo ce ma Hausawa, "Ku tsaya."
Ya zo wurin Yarbawa ya tunkaro su, zo tambaye su me ke faruwa, an ka faɗa mai. Sai dawo na Hausa ya tambaye su, an ka ce mai haka nan. Sai ba ku kyauta min ba. Ni ina gona a Kano, babu dole sai na zo na, amma bakin ciki nake in ji an ce Bahaushe na kudu cikin wani yanayi wanda yana buƙatar taimako kuma ba a taimaka mai ba. Wallahi ban da kwantaccen hankali, ina matsayin gona a Kano amma a kudu ana nan ana ƙoƙarin fallasa Hausawa. Ni ba shi nake fata ba. Saboda haka don Allah ku tausaya mini, kada in koma jan abin da an na tashin hankali ya taso daga hannu. Faɗa da nan har ko ina kamawa shi ke yi. In ya kama ni jiya sai in sheku. Amma in baro abin da nake in taho nan in iska kai baka da gaskiya, mi a ci gaba gare ni. Kaga babu daɗi. Gaskiya ne. Ya zo ya tunkari shugabannin Hausawa da shugabannin Yarbawa, ya haɗa su wuri guda, ɗauki naira miliyan 20 tun lokacin nan. Shi yasa na mutane masu cewa wai Kwankwaso bai da kuɗi, menene menene, ni duk na ɗauka shirme suke. Alhaji, kuɗin ka duk yawan su.
Waɗannan baka san ko kuɗin gwamnati ba ne a
To in kuɗin gwamnati na, yanzu kai da ka saci kuɗin gwamnati ka te ka aji, da ni da saci kuɗin gwamnati na taimaka ma mutum kaza, waye muhimmanci ga mutane?
Don mun yi laifi ai.
A to tambayar da ni kai maka, waye muhimmanci? Na ji kuɗin gwamnatin na, amma kuɗin gwamnati da ɗauko sai ba Hausawa miliyan 10 ya ba Yarbawa miliyan 10.
Laifi duk mun yi laifi. Kada labarin da kake ba mu, kada labarin Kwankwaso ya
Ba labari nake baka ba. Ina baka bayani akan muhimmanci wanda yake na duk wani ɗan takara. Sannan shi ai ya ƙare maka ne kamfen. Ai Kwankwaso ya ƙare maka ne kamfen. Ni a sani. A Najeriya dai in kana Bahaushe ba wani ba, kai karan kanka in za a ce maka ga mutum biyu ko uku zaɓi guda, kana ganin Kwankwaso ka zaɓi wannan, san kai ma dai ka ɗan shigo cikin mutanen da nika ganin kamar.
Na'am, bari mu te kan batun kan labarin Kwankwaso. Idan muka ce mu baka labarin Kwankwaso tunda
Kana maganar labari, ni ba labari na ɗauka ba.
Magori wasa wukar ka kanka gwaninka ne, za ka iya kai daga nan sai gobe ma kana wasa shi.
Dama shi a burin mu ba mu son mu soki kowa, sai dai mu gyara namu. In ka isa ka to ka faɗi na abin da naka yayi.
Bari mu dawo nan jihar ka ta Kebbi.
Ina jin ka.
Wasu idan ana maganar NPP a nan za su yi mamaki. Domin sai a ga kamar babu ita.
Wasu kamar irin ka kowa.
Al'umma su suke bari.
Su wa'in mi al'umma?
A'a, ina son ka fahimci wani abu kafin mu je.
To local government 21 a gare mu, mazaɓa ɗari biyu da ashirin da biyar Babu inda ba mu da ciyaman na jam'iyya.
Ina zuwa. Ka bari. A'a, Malam Adamu. Malam Adamu. Malam Adamu.
Ina jin ka.
Ka bari in ci ya sannan ka kwata.
Ina jin ka.
Abin da nake so in fahimtar shi ka shine cewa mu 'yan jarida ne. Abubuwan da al'umma suke faɗi ko suke ciki su muke zuwa tare da al'umma mukan ɗauko su mu nuna muku ku da kuke shugabantar wasu ɓangarori.
Gaskiya.
Abin da ke so in fahimtar shi ka shine idan aka ambaci NNPP a nan jihar Kebbi, ban ce wasu jihohi ba, jihar Kebbi za su yi mamaki. Nan ban ce a ƙasa ba, a ƙasa kowa san jagoran da aka isuwa sanannen mutum ne.
To.
Amma a nan jiha, in ma ba da baya ba ɗin nan ba a ji ana turka-turka ba, ɗan takarar gwamnan ku da sauran kujerun ku wato duk ba a sani ba. Ba a san wato ma akwai ita jam'iyyar NNPP a nan ba. Kowa ya sani a nan in kai ta za ka ga misali, bari mu ɗau poster, abu na zahiri za a ce ko inda ka ji za ka ga poster na 'yan takarkaru daban-daban. To amma ita wannan kayan marmarin ba mu sani ba, cikin kila kundin ku a cikin ɗaki ne aka ce ku yi abubuwan ku ba sai kun bayyana a zahiri ba koya.
Wannan bai zama dalili ka ce wai ba a bayyana siyasa ba. Ai siyasa ba zuwa aka aikwance ba, zuwa aka yi a bayyana ma al'umma kowa ya gani. Amma abin da nake son ka sani shi na a jam'iyyar NNPP, ni ga nau sani ba magana a maganar ra'ayi ta yi ƙarya a ce wai ba a san jam'iyyar a jihar Kebbi ba, saboda jam'iyyar ta kai matakin duk mazaɓa.
Saboda me kace haka?
Duk mazaɓa an kai ma magana akwai ciyaman, daga ciyaman to ex officio 3, kowa akwai.
Kowace jam'iyya mai rajista tana da irin waɗannan abubuwan, ba NNPP kawai.
Yanzu na ji. Yanzu mai kake son ka bani misali da shi? Saboda in ka ce mini wai babu wasu 'yan takarkaru, kamar wa?
Idan na baka misali ɗaya, al'umma da yawa daga cikin kai ba san ɗan takarkarun ku na bari na ɗauka na majalisar dattawa ka ba na sanata ba, na majalisar wakilai, waɗannan guda huɗu da ake da su a jiha.
To yanzu yanzu ni in ni takaita ma magana, ni dan mai ma local government ne. Ina da dan majalisar jiha mawakiltar mai ma local government.
Kai ka san shi za a ce.
No, bari in kai ka. Ina da dan majalisar tarayya mai wakiltar Koko Besse da mai ma local government.
To.
Kuma wa'yan bari in faɗa maka sun yi ƙarfin a ce ni san su. Ka gane? Sai dai in baka ce mai yamma ba, amma in ka ce mai yamma ka ce Sanusi Suleiman Mungadi, kowa na ce ma a mun san shi. Ko babu komi dan kasuwa ne wanda kuma ya yarda da kanshi, kuma mutum ne mai daraja mai kima ga idon al'umma.
Ni ban san inda za ni ta in ce Sanusi Suleiman Mungadi ka ji an ce carba, saboda mutum na wanda tsaye da kyau, zaune da kyau. Ban ko inda duniya zan cewa ga matsalar wannan mutumin ba a tsarin rayuwa, tunda mutum na wanda duk abin da ya kamata a ce shi na yi na rayuwa a siyasance shi na bibiya. Sa'annan babu mazaɓar guda da bai da misali akalla bayan wa'yanga yana da coordinator, har mazaɓin ne yayi coordinators wanda su babu aikin da an nasu bayan mobilization. Yanzu magana kaɗa maka, duk mahiyancin mazaɓin da aka gare mu, ko wacin su yaya za a yi aiki a ward distinct office, ko ina sai an yi office ko ina. Kuma yanzu magana kaɗa maka, ko ina mahiyanci an fara ma aikin within this week, ko in ce satin gama zuwa, insha Allah za mu ce a ringa buɗe office office.
Za mu je takaitaccen gurbin, amma kafin mu je, gyara hularka don tallar Kwankwaso ta cinye mana wato filin muke ce. Masu kallo da kuma bibiyar mu, kada a shagala, shirin Ina Dalili ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV, inda muke duba tasirin da jam'iyyun adawa za su iya yi a babban zaɓen shekarar 2023 da kuma shirun da aka ji wasu jam'iyyun adawa sun yi daidai lokacin da hukumar zaɓe ta busa usur ga jam'iyyu cewa a fara yaƙin neman zaɓe. Muna tattaunawa ne tare da wato Malam Adamu Salihu, mataimakin wato kakakin jam'iyyar nan ta NPP mai kayan marmari a nan jihar Kebbi. Kamar yadda na gaya muku, akwai baki biyu da muka gayyata, kuma kamar yadda na gaya muku muna fatan kasancewar ku. Akwai bako ɗaya da muka kasance da shi yanzu, amma za mu je takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu kasance tare da shi. A dakace mu.
Sahibi ɗan gaske na gaza gane sufofinsa, sahiba ‘yar gaske na gaza rarrabe kwarkwasa. Ko kyan hali ne ko kyan kama kuma siffarsa, ko addini ne ko asali na ce tirkisa, ko yana aka manni kun ga Aminu bai gane ba.
Barkanmu da dawowa. Kada a manta, shirin Ina Dalili ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV. A kamar yadda na gaya muku kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna duba wato shiru da aka ji wasu daga cikin jam'iyyun siyasar Najeriya sun yi bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta busa usur na fara yaƙin neman zaɓe, ta baiwa jam'iyyu dama kenan. Da kuma tasirin da irin waɗannan jam'iyyu za su iya yi a wannan zaɓe na shekarar 2023. Kamar yadda gaya muku kafin mu je hutun rabin lokaci, akwai baƙi biyu da muka gayyata a cikin shirin ko zuwa uku. To sai dai kamar ko da muka fara shirin, mun fara da mutum ɗaya ne da ya samu halarta shirin, kuma yanzu kamar yadda na gaya muku, idan muka je hutun rabin lokaci, ɗaya daga cikin baƙin da muka gayyata yanzu haka ya samu kasancewa da mu. Baƙon namu ba baƙo ba ne a fuskokin ku, domin kuwa ba baƙo ne a wannan gidan talabijin namu, shine Abubakar Ɗakin Gari, babban kakakin jam'iyyar nan ta PRP mai alamar makulli a nan jihar Kebbi. Muna maka barka da samun halartar wannan shirin namu.
To, jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Ba makulli ba ne, mabuɗi ne.
To ni da ban iya Hausa ba ko kai?
Mu dai mabuɗi ne.
A to makulli dai na sani wanda ake buɗe kwaɗo da shi.
To ai
Malam Adamu, barkanmu da dawowa.
Barka da haƙuri, ranka daɗe.
A bari mu dawo kai, mu fara da kai. A sanin kowa ne, fiye da wata ɗaya hukumar zaɓe mai zaman kanta wato a Najeriya ta busa muku usur na cewa ku fara yaƙin neman zaɓe. Kuma tuni aka ga wasu daga cikin jam'iyyun sun fara neman yaƙin gadan-gadan. To amma irin jam'iyyun naku har yanzu wato shiru ake ji, me yasa haka?
To, ya danganta da inda shi aikin jarida ya yi ba da ƙarfi ko ba da sha'awa.
Aikin jarida.
Mu da jam'iyyar PRP ba zaune muke ba. Yanzu haka da na to nan, na hito ne daga wajen taro, wanda kuma taro ne wanda mata da matasa suka yi gangami don nuna goyon bayan su ga jam'iyyar PRP.
A ina kuka yi taron? A cikin ɗaki da kuka, tunda yan jaridu ba su da wurin, ba su je suka ɗauko suka nuna ba.
A cikin garin Birnin Kebbi, wanda mafi yawancin masu sauraron mu nan Birnin Kebbi suke, kuma za su shaidi cewa ina faɗin abin da ya faru ne.
Na'am.
Za ka mu je gaba.
Na'am.
Kamar yadda ka sani, ita yaki 'yar zamba ce, kowa da nasa tsarin. Babban abin da jam'iyyar PRP ta sa a gaba, musamman a matakin jihar Kebbi, shine kai ga batun kai saƙo ga mai jefa ƙuri'a. Mai jefa ƙuri'an nan ko yana cikin garin Birnin Kebbi, yana cikin garin Danko Wasagu, yana can cikin Ƙauyen Maiyama yana can cikin garin Sakaba Local Government, irin a ce Ɗan Kolo ko kuma Andarai.
A bi shi a canza masa tunani kenan.
Muna can dai muna magana da su, kuma kwamitoci yaƙin neman zaɓen muna nan na zagayawa. Ko jiya na je mun zagaya ƙaramar hukuma na. Don haka muna nan muna zagaya, kuma kamar yadda ka sani, zaɓen nan ana magana nan da wata 4 ne ko 5 gaba. Don haka ya danganta da kowa irin tsarin da ya ɗauka, amma mu mun yarda cewa duk wanda ka neman kuri'a, musamman a tsare-tsaren da hukumar zaɓe ta bullo da shi yanzu, lalle kuri'a kowane mai je kuri'a, kuri'a guda gare. Don haka dole a cin mai, dole a je a yi mai magana, a yi magana da shi. Don haka mun sa kaiwa ga mai je kuri'a, maimakon mu shirya taro a zo a yi ta raye-raye, a yi ta buki, kullum muna cikin wannan. Shine muka ga cewa a hikimar mafi girma shine a je a yi magana da mai je kuri'a, tunda Allah ya sa dai jiki magayi ne, to a je a cin mai don a sanar da shi menene mafita, wanda muna ganin mu ne matsayin mafita.
Na Malam Adamu, idan na dawo gare ka, wato irin waɗannan jam'iyyun naku manazarta siyasa, wato ana musu wani zargin cewa daga ƙarshe suka ƙare wurin marawa wasu jam'iyyun siyasa baya. Za a ga suna ta fafutuka, amma sai kusa zaɓe sai a ga sun haɗe abin da ake kira maja ko kuma haɗaka, wato kwatsam an sha gani zaɓukan da suka wuce baya, sai lokacin da suka ce a kai ko kun marawa wata jam'iyya baya, kamar yadda ake ta maganganu. Me za ka ce haka?
Yanzu in ka ce mini wai akwai wani wanda za ni iya biya ba Kwankwaso ba, ko in ce akwai wani waɗanda mu za mu bari mu bi haka kawai ba Kwankwaso ba, ka yi magana da ta ra'ayinka. Sannan ka ce min wai masana, ina ganin cikin masana kimiyyar siyasa akwai Mahadi Shehu.
Ɗan jarida za ka ce, ɗan kurmato.
Madalla. To Mahadi Shehu, na saurari bayanin da Mahadi Shehu ya yi akan nasara wadda za mu iya samu kai tsaye, kuma mu yadda da Allah da ya ba mu ita.
Ra'ayin shi ya faɗi.
Ba ra'ayi ba, fashin baki gaskiya ne ko baka yarda da shi ba? Matsayin kan ɗan jarida, ka yarda da fashin baki?
Na yarda.
Fashin baki ba ra'ayi ne ya faɗi ba, cewa shi ba ra'ayi ne yake faɗi ba, fashin baki za shi ya ce mana cikin 'yan takara guda huɗu da a gare mu, Tinubu, Peter Obi, Atiku, Kwankwaso, su ya sani waɗanda an nagartattu masu girman gaske, waɗanda kowane suna iya kawo yanki ne. Ko da adawa ka san North West babu mai ita in ba Kwankwaso ba.
Ra'ayin ka faɗi.
Ba ra'ayi aka magana ba, ana magana akan fashin baki. Shi ya faɗi wa gaba ni ba, ka gane? Ya ce idan ka dawo gehen Peter Obi, dole ka tunanin cewa sai ya samu wani abu. In ka dawo gehen Atiku, ba a cewa bai samu, duk da shi bai ma da wani tarihin ku zo gani. Da ka tambayi dan Atiku mina tsaye ɗaya shi ma wadan miyar su Atiku sai ma tsaye. Wallahi da zo ina bisa mota akwai wannan tambaya, wadan miyar su Atiku, ni dai wallahi haka ina ra'ayi juwan gishirme kai ba ko dalilin son mutum, to ka ce ma Allah haka ɗaya ka so ne.
Na idan na dawo gare ka, Mal Abubakar, a maganar yanzu da ake Idan na gare ka yanzu, maganar 'yan takarkarin nan da ake yi, manazarta da ake ganin 'yan kimiyyar siyasa na faɗi cewa babu ma wani ɗan takara ko na jam'iyyar ku, duk da ku kuna faɗin kuna ɗan takarar shugaban ƙasa, amma gashi ana ta faɗin cewa 'yan takarkaru ke ga Najeriya ingantattu ko kuma waɗanda ake ganin masana ne.
Sai ka ƙwace min kenan ko?
Me za ka ci dangane da haka?
To, ya danganta daga wace ɓangare kaka magana. Muna da zaɓuɓɓuka na shugaban kasa.
Na shugaban ƙasa nake magana.
To ashe nake so a in kai ka. Muna da zaɓuɓɓuka na shugaban kasa, muna da 'yan gwamnoni, muna da 'yan majalisun tarayya, muna da 'yan majalisun jihohi, muna da kuma sanatoci. Ya danganta, shin burin ka ɗaya ka ci shugaban kasa ne, ko a'a kana da buƙata ka mara musu da wasu kujeru? Tabbas jam'iyyar PRP na da ɗan takarar shugaban kasa a matakin jihar Kebbi da nake da hurumi, kuma muna da sauran 'yan takara, muna da cikakkun 'yan takara a kowane mukami da ka sani. Kuma kamar yadda mai magana ya ƙara magana, duk wanda ya tashi yana biɗa ga Allah, ina ga in ya yanke ƙauna ne kafin ya ƙare biɗa, to bai da shi. Mu ga Allah muka dogara, ga Allah muke nema. Kuma ko jiya gidan TV Arise TV ta yi abin da ke kira town hall meeting, ta kira 'yan takarkaru shugabannin kasa, kuma mafi yawanci wanda suke magana a bisa yanan gizo sun faɗi tabbas abin da an manufofi da kudurorin jam'iyyar PRP, wanda shi ɗan takarar jam'iyyar PRP yake wakilta a wajen, wanda kuma duk wanda ya san kiran jam'iyyar PRP ya san jam'iyyar ceton talakawa ne, ya bayyana manufofi.
Duk wanda ka hasashe ne tun yanzu yana hasashe ne nan da wata 3, kowa ka bari ya ga bazar da zai iya rawa da shi kahin nan da sati 2, sati 3 zaɓe. Lokacin ne ainihin kididdiga wanda in opinion poll aka so a using zai iya nuna alama cewa to ga wuraren da wani ka iya ci, ga inda bai iya ci, haka haɗa ka ce. Mu babban abin da ya bambanta mu da jam'iyyar PRP da sauran jam'iyyu da kake gani shine mu mun kafa ta ne bisa akida, bisa manufa, bata dogara da wani mutum guda ko wasu mutane ginshiƙai don in sun bata ta waɗi ba. Shi a babban bambancin jam'iyya.
Na'am.
Don haka ɗan takararmu na shugaban kasa tabbas yana wakiltar manufofi da kudurorin jam'iyyarmu, kuma a bisa kudurori da manufofin jam'iyyarmu wanda aka gina babban ta jigonta shine akan mutunta ɗan adam. To a bisa wannan ne muke tallata manufofinmu ga masu jefa ƙuri'a. Yana da bambanci ka hau midiya ka yi ta magana kuma baka shiga loko da sako ba.
Na'am. Na'am.
Ina baka tabbacin cewa jam'iyyar PRP na shiga loko da sako wajen ganawa da jama'a da kuma neman alfarman jama'a, kuma bisa gare ta muke aiki.
Na'am. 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 Malam Adamu, bari mu ɗau ita wannan wato ƙasar tamu yanzu baki ɗaya. Ita wannan jam'iyyar da ke mulki zuwa yanzu da ake gab da shiga zaɓe. Ya kaga ta cika alƙawarin ta ɗauka wa 'yan Najeriya a shekarar 2015 a lokacin da wato aka zaɓe ta?
To ranka ya daɗe, duk da cewa mu mai gidanmu bai ba mu dama ta mu ringa ɓata kowa ba.
Ba ɓata ba.
No, in ka ce me ta yi, kayan min tambayar da in zan faɗi gaskiya sai na ɓaci wani. A'a, ta gaskiya ne kamar kana ko shi ko abin da ya ce a'a, in ka taho wani al'umma faɗi ga abin da ni, ga abin da ni, ga abin da nawa yayi. In shi shina iyawa shi abokin adawarka shi kuma ya faɗi abin da yayi. Amma ba wai haka ɗaya a zo ana umarni da dama wai a'a zan yi ba. Mu zan can zan yi an sha mu warki. Kowa ɗan Najeriya musamman ɗan Arewa ya so Buhari 100%. Amma wa mata sha'una illa an sha Allah. Babban matsalar da muka samu mun sani cewa ba wa da muka so ba, yadda Allah ka so za a yi. Matsalar da aga Buhari babba ita in ya tashi yi zashi ko babu daɗi. In kowa mutuwa gashi in ya ce zai yi sai ya yi. Kuma wasu abubuwan zai ba. Saboda inda a ce duk abin da ya ce sai ya yi. Ni na karanta jarida Aminiya lokacin da yana kamfen mai ɗauke da cewa zan ba marasa galihu marasa ƙarfi tallafin naira 5,000 5,000. Wallahi na kuma karanta wata jarida Aminiya wani sati bayan ya ci zaɓe. An ari bakina an ci mai albasa. Shi ya faɗi wa. To yanzu kai in aron bakinka an kai an ka ci ma albasa, kai a matsayinka na ɗan takarar shugaban ƙasa, ni a kusa gare ka sai in ce ai Abdulrahman ya ce idan har ya ci zaɓe duk wanda a ɗan birnin Kebbi sai ya ba naira 100,000. Abdulrahman na ji na sai ya ƙyale. Bayan an ci zaɓe sai kuma Abdulrahman ya to ya ce wallahi an ci aron baki ne an ci mai albasa. Ya yi adalci.
Malam Abubakar Ɗakin Gari, in dawo gare ka, a duk ku 'yan Najeriya kuma 'yan jihar Kebbi, ka gamsu da yadda gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a daidai wannan lokacin da ake gab da shiga zaɓe da kuke ganin za ku yi wani abu ta tafiyar da tsawon mulkin ta a tsawon shekaru 7?
To a gwargwado ina ga dai ya gina alƙawulansa akan abu guda uku wanda shi ma bai gaddama a kai bai haufi a kai.
To.
Shine cewa zai tabbatar da tsaro na ƙasa, zai bunƙasa tattalin arziki, zai yaƙi da cin hanci da rashawa. Wayannan guda abubuwa guda uku wannan kai tsaye shi Buhari ya faɗi abi ne kuma shi ya ce shi ne ya sa gaba. An zo mun tsinci kanmu cikin tsaron nan da muka ta fama Tsaron nan da muke fama da shi wanda mafi girma mafi ɗaukaka su shine matsalar Boko Haram kafin ya hau zaɓe.
Ma ana ga ya taɓuka wani abu.
Yau bayan shekara 7 da hawan shugaban ƙasarsa, Boko Haram ɗin ba a kau da ita ba, aka zo aka samu matsala abin da ake ce 'yan fashin daji.
Amma an ji dama arewa maso yammacin Najeriya, arewa maso gabashi ai.
Wace dama?
Kamar jihohin Borno, ko da
Daman da aka ji ba a bar zuwa ana kai hari garuruwa, ina zuwa.
Ko da Misalin da ka ba su.
Ba a bar kai hari garuruwa ba. In ka ce bom ya bar tashi, an bar tashin bom na jarida, an bar gani a jaridu. Abubuwan da dama da suke faruwa ko a nan jihar Kebbi ba ka isa ka ce mu wai don an ji dama wani abu a wani waje nan kuma naka matsalar ta kunno kai. Ruwan da ya buge ka shine ruwa.
Na'am.
Ko da ana maganar matsalar Boko Haram, muna taya 'yan uwanmu ne jimamin matsalar da suke ciki.
Na'am.
To yau mun zo Mun tsinci kanmu cikin matsalar da ta yi tasu.
Na'am.
Za ka ruwan da ya buge ka shi an naka.
Na'am.
Matsalar tattalin arziki da ni da kai duk mun ga dabaru ne aka yi. Har maganar canja naira nan da aka so a yi, duk dabaru ne aka ko ana iya yi.
Na'am.
Wanda masana da dama sun ce in dai bisa dalilan da aka faɗi ne, babu alama a ci nasara. Amma bari tun da sun ce za a yi, to a yi musu fata alheri.
To. Na'am.
Amma wayanda aka yi baya ba a samu matsala ba. Matsala yaki da ci hanci da rashawa, kotu ta tabbatar da satan wasu ma, amma Buhari da kai ne ya sa hannu ya ce ya yaye musu. To me ya saura?
Wannan kundin tsari ya bashi, ai kundin tsari ne ya bashi wannan da.
Shine bayan ya ce zai yaƙi da cin hanci da rashawa, kotu ta kama mutum, ta tabbatar da yayi, kuma an hukunta shi, kuma yayin kuma ya ce ya yayi. Me yake ce ma wanda zai yi? Kana da garanti za a iya yayi maka.
Mala Adamu, bari mu dawo da yake ana ɗaga mana hannu kan lokaci da ya ƙure mana. Yanzu kana da tabbacin cewa waɗannan kayan marmarin da kuke talla ba za ku yi gwarin su ba a zaɓen shekarar 2023?
To in kai ma ba da adawa ba ne, ka yi magana irin ta cewa wai ba ma za mu yi gwarinta ba. Kaga ba kai min abin gaba, amma in ɗara kake mu yi adawa da kai.
A'a, ni ba ɗan adawa ba ne.
In za ka ajiye aikin kana na jarida mu yi siyasa.
A'a, ni ba ɗan siyasa ba ne.
A'a, mu ko taɓa mu sai ya ji mu Kwankwasiya kenan. Abinda a ka'idar mu kenan. Kuma ina mai shaida maka.
Shi yasa ka sa jahulla.
No, bari in faɗa maka wagga aƙida ta ce. Tun 2011 kamar yadda na faɗa ma ban taɓa kwanan wata guda da ban sa jahulla ba. Ka gane? Ai matsalar ku ba ku dubin horhoron kaya sai da ku dubi jahulla. Maganganu guda nawa aka faɗa mana. Mun kai hankuri, mun san dai abinda Allah ya san a cikin zuciyarmu shine aka wanda shi ba abinda mutane ka faɗi ba. Kuma abin da ka shaida maka shine mu a tsarin siyasa ba a yi mutum guda na jam'iyya ko wace iri ta a Najeriya mai aƙida wadda ta wuce na jam'iyyar NNPP ba. Don duk aƙidar ka ni sai ɗauke ta kamar wasan yara. Saboda mu ɗaya na za ka zo ka iske ɗaya, biyu, uku, ko ba ka samun ko taro ba ka zuwa ko ina. Ka gane? Wallahi mu muna jam'iyyar NNPP ko muna Kwankwasiya tun bayan baya. Abin da muka sani shi na mun san mutum na wanda adda tarihi a rayuwa na taimako. Yanzu ka dubi auren zaurawa, sai da an kai auren zaura 3,500.
Ba aiki muka ce ba, yanzu kana tabbacin cewa za ku iya nasara a wannan zaɓe na shekarar 2023?
Nasara inda ka bari na kai ƙarshe akan abin da Mahadi Shehu ya ce, ko kuma ka bibi Mahadi Shehu ka ji ce cewa yayi babur za a yi dan takara guda na shugaban jam'iyya, na shugaban kasa, dan takara guda kowace jam'iyya ci zaɓe a tarihin Najeriya gabana, saboda kowa na da ƙashi mutum huɗu. Ni abin da ma ya ban mamaki, wai ka zo ka haɗa da wani ɗan PRP ko wata jam'iyya ta daban. Kai min adalci, ni daga gogayya da APC ina ƙoƙarin in ga na buge ta, ka ce wai PRP. Kai min adalci, ka ka tambayi Mahadi Shehu da ya ce idan an ka zo an ka yi zaɓe, bayan an yi zaɓe za a samu da wuya a samu mutum guda wanda zai cin kashi 45 cikin 100. Shi ko constitution ya ce sai an ci kashi 45 cikin 100 za a zama shugaban ƙasa. Nawa ka bari in sauƙi? Ka gane?
Lokaci kan lokaci abin.
Na yarda da lokacin, ka bari in kare nau. Ka gane ko? To a wannan lokacin idan an ka zo an ka yi zaɓe ba a samu wanda ci kashi 45 ba, za a samu mai 30 da 25, saura kuma sai a zube su. Misali su sun kai overall na ɗaya da na biyu, sai a dawo a gama su. Yanzu kai haka tunanin ran da duk Allah ya sa ni na ɗai, ma'ana Kwankwaso ya na ɗai, inda Tinubu na haɗu, ka san ko da 12 kai na ƙare matsala ti. Inda Atiku na haɗu, ko da 12 kai na ƙare matsala ti. Ka gane? Idan da Peter Obi na haɗu, ko da 12 kai na ƙare matsala ti. Ɗan SDP ba ban ko kawo lissafi ne ba, ni ban ko san wa shugaban ƙasa te ba. Dan PRP abokina Abubakar, kai hankuri. Magana gaskiya ni ban ko san wa shi wai. Shi ko Najeriya ba ka isa ka ce wai a Kwankwaso, wallahi ba ka isa ba.
Na, Malam Abubakar, kana ji abin da yake faɗa.
To kamar da ka yi tambaya, mu mun yadda cewa nasara daga Allah ne. Ba mu alfahari, ba mu bugun gaba, ba mu ce wasanka. Ina ga yana cikin kuskuren da Kwankwaso ya yi, wanda shi ɗalibin ilimi, in ɗalibin ilimi ne, Kwankwaso ya dubi Malam Ibrahim Shekarau a Kano ya ce wa ashi wa agare. Wannan sanannen abu ne a tarihi. Don haka in ka ji ɗan Kwankwasiya ya koma wannan bugun gaba, cikin akida ne. Mu dai babba abin nan muke magana da 'yan Najeriya masu yau kuri'a, jam'iyya ce da aka gina ta ba akan mutum guda ba. Kuma kuskuren mutanen Afirka kenan, kana gina mutum guda kana ta tahiya da shi, ran da ya faɗi ba. Mun gina PRP ne bisa akidun da magabatanta suka gina ta, bisa na sha ambatanta, manufofi ne, kudurori ne kyawawa, wanda mu ba mu kallon Malam Aminu Kano sai dai mu yi mai fata alheri, mu yi mai addu'a Allah ya ji kansa.
Ba mu da suna ne, mu manufofin da gina akai muke taye akai. Magabatan mu irin su Sa'adu Zungur, in ka ɗauki waƙa da ya ma Arewa shekara 65 da suka wuce zuwa 70, har yau wannan waƙa sabuwa take fil in ka saurare ta. Muna kira ga duk ɗan Arewa daga kishin Arewa, in ba kishin kai ne yake ko son wani bisa wani ba da ya kai, in dai Arewa yake so ya je ya saurari waƙoƙi Malam Sa'adu Zungur. Daga nan zai gane cewa raya mutum guda ko akida akan mutum guda mai jini a jika kuskure ne. Mu dogara ga Allah ka basuwa, kuma mu dogara Allah zai basuwa. Saboda neman ilimi, saboda shi ba ɗalibin ilimi ba ne, ni a matsayin ɗalibin ilimi mai bibiyar tarihi da kuma abin da ka faruwa yanzu, ɗan takarar shugaban ƙasar PRP shine Chief Kola Abiola.
Na'am, to ya
wanda in ka san MKO Abiola, to ɗaya yake gare shi. Don haka inda a ce shi siyasa yake karanta, ƙasar yaka dubi, zai yi ƙoƙari ya san duk wanda ka takara. Yanzu in ka tambaye ni duk wanda ka takara a sauran jam'iyyu, ina iya faɗa ma, kuma ina iya faɗa ma abin da yake ganin kowanne suna iya yi bisa adalci. Haka a takarar gwamna a jihar Kebbi, duk wanda ka takarar gwamna a jihar Kebbi, in na mai da martani ga yadda yake so, sai in ce mai su tambaye shi wa ɗan takararsa. Amma ba aiki na ba ne, saboda ni ma hakke na ne a matsayin na ɗan jihar Kebbi mai kishin jihar Kebbi in san waƙa takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, waƙa takarar kowace mukami a mazaɓar da nake iya je kura. Saboda sanin wannan ne zai sa a yi makasa ta adalci. In sai idan nawa bai ɗara wannan ba, to ya kamata in koma in zaɓa. Saboda in muna kishin kasa yana da bambanci da kishin jam'iyyunmu. Yana da kyau kowannen mu na ji jam'iyya, yana da kyau kowannen mu na tahiya bisa manuwa. Amma tahiya bisa manuwa ko jam'iyya bai isa ya mu'aza ta bisa ga ƙasa gaba ɗaya ba. Da haka mun yadda Allah ka ba da mulki, kuma muna nan muna tallata 'yan takararmu ga masu jiya kuri'a.
A da yake ba mu lokaci, a ƙarshe yanzu a wani tabbaci zaka ba wa 'yan Najeriya cewa idan suka zaɓi jam'iyyar nan taku ba za ta watsa musu ƙasa a ido ba?
Anya Abdulrahman, ina mai shaida maka, wallahi na ji Kwankwaso ya magana ina yaran cewa da Allah akanta wallahi.
Saboda shi sahabi ne ko?
Ba ban gane sahabantaka, aje wannan magana. Ka gane, ai a siyasar Najeriya ko minahikin Allah ya san mutum guda mai magana guda irin ta Kwankwaso sai dai gaba, amma yanzu babu shi. Ni abin da nake son ka sani shi na kamar yadda waɗa ma a baya, ai akwai wanda sun ka zo sun ka yi manifesta da su, kowa ya faɗi nashi ra'ayi, amma ga baki sun ka faɗi. Shi Kwankwaso me yayi? 1 ga watan 11 ga da muke ciki, shekaran jiya, ya zo ya zunguro littafi mai shahi 162 na manuhohi. In ka dubi manufa guda ɗaya sai ka iska da shahi bakwai, takwas.
Ai ko kai kana rubuta wannan
To ka ce to cewa ya ka riƙe, don Allah ka bari ina tura ma shi ga wayarka, akwai shi ga WhatsApp, in ka gane sai ka aje. No, idan ya ci zaɓe, muna fata Allah ya sa shi ya shugaban ƙasar mu na gobe. Idan ya ci zaɓe, don Allah ka tunkare ni, ni ba wani ba, wallahi zai ma hanyar da saƙonka zai isa. Sai ka ce mini shugaban ƙasar ku ya ce zai yi kaza ga shayi na kaza, saboda haka yaya za a yi shi abin nan, sai in tura mai cewa kai kaci.
Malam Bakar Ba mu lokaci, ana ɗaga mu hannu. Yanzu da me zaka rufe muna?
To abin da zan rufe shine cewa dai babban abin da ya kamata mu dubi ƙasar gaba ɗaya, mu dubi menene a mahitatta. Ma babban abin da nake ma jama'a bayani a kan mu a cikin PRP, wallahi ba mu gina ta bisa rayuwa guda ba, ba mutum guda ka tuka ta ba, a'a, mun gina ta ne, an gina ta bisa akidu. Ni ma na iske akidun ne, kuma wannan akidun duk na faɗe su a gurguje. Mutunta ɗan adam, ba da adam dama zaɓen shugabansa a tsarin demokradiyya ta hanyar adalci, tabbatar da ƙasar Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya mai wanzuwa, al'umma ɗaya, tabbatar da tattalin arziki ya ratsa an ba kowane ɗan ƙasa, tabbatar da cewa ba a dawo an sake mulkin mallaka a ƙasar Najeriya ba. Wannan su ne manufofin PRP, kuma akan ta aka gina, wanda kuma muna gan ta daidai da kowane ɗan kishin ƙasa ya zo ya kama.
To saboda ba mu da lokaci, ana ɗaga hannu Nan tilas ya kamata mu alamai muna godiya ƙwaran ƙwaran gaske, ana ɗaga mana hannu, tilas ne ya kamata mu da sa'aya.
don a cimma ƙasar gaba ɗaya.
A masu kallon mu da kuma bibiyar mu, muna godiya ƙwaran gaske a cikin wannan shiri ne Ina Dalili ku kasance da mu, wato baƙi da muka gayyata, mataimakin wato kakakin jam'iyyar nan ta NNPP mai kayan marmari ta jihar Kebbi, wato Malam Adamu Salihu, wanda ya kasance muna godiya ƙwaran ƙwaran gaske ya sa hular Kwankwasiya.
Aljanna. Masha Allah, na gode.
Da akwai lokaci da na tambaka me wannan hular ke nufi, da kuma babban bakonmu wanda Kakaki ne na jam'iyyar nan ta PRP.
Mai alaman mabuɗi.
Ba alam, to ni dai mukulli nake.
Mai alaman mabuɗi.
A kulle mu koko buɗe?
Muna guda ƙwarin sai saka A madadin hukumar gudanarwa ta nuna gidan talabijin da Equity TV da dukkanin waɗanda suka yi rasu kai tsaki, a musamman masu kula mun da sauti da kuma ɗaukar hoto, a ni jagoran wannan shirin Abdurrahman Abdurrahman da na shirya wannan shirin na gabatar a wannan mako, a nake cewa mu kasance da ku a wani mako domin kallon wani shirin da za mu kawo.
Ba bukar a buɗe.
Anan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.